Amma ina muku wasiya don girman Allah, ku bar zagin malamai. Zagin malamai wallahi ba sana'a ce mai riba ba. Malaman nan su ne fitillu ga al'umma, su ke haskaka al'umma. In kun ka yi ƙoƙari kun ka zubar da mutuncin, shi kenan addini ya mutu. Eh? Discrediting ɗin malamai, discrediting ɗin addini ne gaba ɗaya. Su ne abin ga tubalan addini. Ku da annan kuna zagin su, in an ka bar muku addini, addinin lalacewa ya kai. Su an riƙe da shi. Sannan malaman nan namu ba mala'iku ba ne waɗanda la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'maruna. Yana cikin abin da mun ka bambanta mu ahli sunna da Shi'a. Shi'a sun ce imamansu ma'asumai ne, ba su kuskure, ba su mantuwa. Haka yake. Amma mu ahli sunna, in ka cire annabawan da Allah ya aiko, sai mala'iku, su ne kawai ba su kure. Da bakin Sayyidina Abubakar As-Siddiq har zuwa ga na ƙarshe cikin al'ummar manzon Allah ga daraja, kowa na kure, kowa na kuskure. Don haka kaddara ma malaman sun yi kuskure, shin don sun yi kuskure shi zai zama lasin mutunci mu kama zagin su da ya musu ƙazufa? Maganganun da ake ƙazafi ne da jafa'i, ba gaskiya ba ne. Ai sun zo an saye su, to da an ka saye, da an ka ba su mi an ka saye su? Kaddara ma an ba su miliyan 16, wallahi mafi yawan su miliyan 16 ba kuɗi ne ba a wurin su, sun fi ƙarfin miliyan 16. Da yawan malaman nan da ake cewa an ba miliyan 10, miliyan 10 ba wasu kuɗi ba ne, su da kansu suna iya rabe su. Kun balle miliyan 10, ni ina da yaƙinin ƙarya ce. Don ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. In an ka zubar da mutuncin malamai, zubar da mutuncin malamai zubar da mutuncin addini ne. Sannan ba shi yasa kaga ai mi sunan zanga-zanga, Allah bai sa mata albarka ba. Ina zanga-zanga take? Shikenan. Me an ka kare da shi ga zanga-zanga? Sata. To kuna zagin shugabanni sun yi muku sata, kuma kun zo kun wa ƴan uwanku. Don haka me bambancin ku da su? An zo da sunan zanga-zanga ta lumana, to ana fashe kayan gwamnati, har an ka zo an ka fashe shaguna na ƴan uwanku. Shagon nan da ko shagon nan da kuma an gaya muku na Tinubu ne ko na gwamnoninku ne? To don me da an ka fashe? Na ga wani wuri har masallaci an zo an kwashe kayan masallaci, an kwashe lasifika, an kwashe amplifier, an kwashe mi, an wa masallaci ɓanna. Masallaci, to shi ko masallaci, me laifin masallaci ga yawan da kuke ji da ake zuwa a yi vandalizing ɗin kayan masallaci? Na ga wani bawan Allah kemis gare shi, kemis fa, pharmacy, an ka zo an ka yamuci kemis ɗin. Me laifinsa? Kemis ɗin an gaya muku na Tinubu ne? Don haka shi yasa kaga abin Allah bai samu abin albarka ba. Kuma da ma abin da malamai sun kawa gudu kenan. An kashe mutane ba bisa haƙƙi ba, an tozarta wasu, an talauta wasu, an zo masana'antarsu ba ta gwamnati ba ce, bai da alaƙa, ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, an zo an yasashe mai shago. To shi ko wannan me za a ce mishi? Za ku ji tsoron Allah ya ku musulmi. Neman haƙƙi ba laifi ne mutum ya nemi haƙƙinsa ba. Amma mu akwai shawarar da manzon Allah ya bamu. Ya faɗa mana dama za a yi shugabanni masu handama da babakere. Annabi ya faɗi ko bai faɗi ba? To wace shawara annabi ya ba al'ummarsa? Ya ce su yi hankuri, za mu ƙetare shawarar manzon Allah mai son ran wani? Ai ba zai yi ba gare mu. Sannan duk abin da hankuri bai kawo ba, rashin hankuri ai ba zai kawo shi ba. Tun da yanzu ga inda an ka abin ba. Wasu ƙasashe suna nan suna cewa matasan Najeriya sun ba su kunya. Da sunan zanga-zanga abu ya koma sata. Ga yana ana nunowa, wannan ya ɗau, an fashe shagon wani, wannan ya ɗauko kwalin Indomie, wai shine mayunwaci. Wannan ya ɗauko kwalin taliya, wannan ya ɗauko, mi sunanta, kwamfuta. Akwai wani nan da an ka nuno ya riƙe da kwamfuta ya ɗauko. Wani lalatacce ma katifa, tsohuwar katifa ba sabuwa ba. Tsohuwar katifa ya goyo, sai an ka yi hira da shi. Daɗa ko bai san ɗan jarida ba ne, ya ce wallahi dama ina biɗan aure ban da kuɗi, to ga katifa na fara samu. To katifa ita za ta yi ma aure? Sai da ita za ta zama matarka. Katifa. An fashe gidan mutane ya ɗauko, kuma katifa nan ba sabuwa ba, tsohuwar katifa. Ba Allah mai haka ban kunya. Ka gani, to Allah ya shirya da mu. Amma dai zagin malamai wallahi ba abin alheri ba ne. Abinda ni faɗi daidai Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara.
Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah muna roƙonka, Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da muna da shugabanninmu. Kaga yanzu ni ga fahimta ta an yi wanwan. Ya nuna ashe da shugabanni da talakawan duk azzalumai ne. Haka yi ko ba haka yake ba? Duk mai zuwa ya fashe shagon ɗan uwa ne, ka sani wannan ba shagon gwamnati ba ne, ba shagon ma'aikacin gwamnati ba ne, ka fashe, ka kwaso, ɓarawo an ta olle, olle shi, olle buruku. Ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne? An yi sata ko ba a yi ba? To me an bambancin ka da shugaban ƙasa da ya saci biliyon? Kai ashe mai ɓalle shago ya ɗauka in an kai mai shugaban ƙasa kuna tsammanin bayyan abin da waɗannan annan na yi? Don haka kaga ashe gyaran kenan da ƙasa za a fara shi har sama, da talakawan da shugabannin duk guda ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu tuban mu Allah ga zunubanmu, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Abinda na faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kuka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Da sunan zanga-zanga abu ya koma sata.